Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa wani sabon shiri inda muke tattaunawa akan ciwon siga ko kuma masu ciwon siga da kuma azumin watan Ramadana. So mun ɗauko bayani akan wato matsalolin da sukan iya ko kuma abubuwan da sukan iya sa mutum a haɗarin samun matsaloli a yayin da ya tinkari yin azumin watan Ramadana kai tsaye ba tare da ganin likita kafin wannan lokaci ba, domin a tantance shi kuma a ba da shawara akan yaya ya kamata ya tafiyar da cutar. To yanzu abu na ƙarshe a wannan rukunin abubuwan da muka ɗauko shine, misali idan mutum yana da ciwon siga amma kuma yana da sauran matsaloli da su ma suke buƙatar kulawa. Alal misali, yana da ciwon siga kuma yana da ulcer, ko yana da ciwon siga kuma yana da asma. To irin wannan misali, idan ko da a ce ta ɓangaren ciwon siga ɗin babu wata matsala, an tantance mutum komai lafiya lau, to amma kuma ga ulcer wacce tana yawan tashi akai-akai, ba dama ya ɗauki wasu 'yan sa'o'i bai ci abinci ba sai an samu matsala na ciwon cikin ya murtuƙe shi da sauransu. To kaga wannan ba wai don ma ciwon sigan ba, saboda ita zancen ulcer ɗin akwai buƙatar a ko dai mutum ya ga ƙwararre a wannan ɓangare da zai iya ba da shawara ga abubuwan da ya kamata ya yi domin ya samu ya yi azumi, ko kuma a ba shi shawarar cewa azumin ma ba zai yiwu ba saboda ganin cewa baya iya jurewa wato rashin cin abinci na wani tsawon lokaci. To kaga wannan ba wai ma ciwon sigan ba, saboda wannan rashin. Haka kuma kamar mai asma, wasu so da yawa kun san lokacin azumi lokaci ne na cin abubuwan da Hausawa suke kira tanɗe-tanɗe da maƙwalashe. So a ci wannan, a ci wancan, a ci wannan, da kuma shaye-shayen abubuwan sha masu sanyi, saboda mutane sun ɗauko ƙishirwa ta azumi da aka yi, so ana so a sha abu mai sanyi. To duk irin wannan na iya haifar da yanayi na tashin cututtuka na hanyoyin iska da suka danganci su asma da sauransu. To kaga wannan ma akwai buƙatar lallai a zaunar da mutum a duba, a bashi shawarwari, sannan kuma inda akwai buƙata na a duba magunguna da ake amfani da su domin a sauya, a maye gurbin wasu da wasu ko a ƙara wasu domin kar a samu matsala a yayin azumi ɗin. To kaga shi ma wannan ana buƙata. So wannan shine rukuni dai na ƙarshe a cikin rukunai na masu ciwon siga da idan suka tunkari azumi kai tsaye za su iya samun matsala ba tare da sun tuntuɓi likitocinsu ba domin su ba su shawarwari akan yaya ya kamata su yi, sannan kuma su ɗauki su ɗora su akan tsari da za su bi ta yadda za su yi wannan azumi a cikin ƙoshin lafiya. A shiri na gaba za mu yi bayanin shin waɗanne matsaloli ne ake iya samu da muke ta magana a kansu a yayin da mai ciwon siga ya tunkari yin azumi kai tsaye ba tare da ya ga likitansa ba. Za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya mu faɗi ta yaya ake gane waɗannan matsaloli kuma wanne matakai ya kamata a ɗauka domin shawo kansu. A shiri na gaba insha Allah ku tare mu, za mu yi bayani akan waɗannan. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.